الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة، وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah ya kama wannan rana ta Litinin, ranar 1 ga watan Rabiu Sani, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ta yi daidai da 16 ga watan 11, miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam shekara 2020. Allah ya haɗa mu a wannan babbar fada, fadar sarkin Jaura Abare. Allah ya ƙara masa nasara. Ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya ya assasa don wa'azantar da al'umma su fahimci haƙiƙanin addini, su watsar da dukkan yayayen labarai na mafarki, a ce wannan abu kaza daga mafarki ne, wannan abu kaza daga zato ne, wannan abu kaza tatsuniya ne, duka su watsar da wannan, su dawo da hankalinsu kan Alkur'ani da hadisi. Wannan bawan Allah ya yi namijin ƙoƙari, muna fatan Ubangiji ya ji kansa da rahama. Allah ji kan malaminsa, malamin tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da sauran 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya a wannan hanya ta musulunci. Mu ma idan mutuwar mu ta zo, Allah ya azurta mu da cikawa da imani. Muna roƙonsa maɗaukakin sarki ya taimaki magajin malam a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da dukkan mataimakansa da ɓangaren shugabannin gudanarwa da na agaji tun daga mataki na ƙasa har zuwa rassa. Allah ya musu gudunmawa, Allah ya musu kariya, ya ɗora su akan daidai wajen yi mana jagoranci. Mu ma mabiya, Allah ya mana gudunmawa, ya mana kariya, ya ɗora mu akan daidai wajen yi musu da'a.
Wannan wa'azi yana gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na Gombe Local Government, a Sheikh Dauda Abubakar. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Ƙarfin hali da aiki na addini da yake cikin zuciya shi ya sa malam ya zo. In ba don haka ba, gaskiya bai kai malam ya zo wurin wannan wa'azi ba, saboda jikin har yanzu da saura, don mu muka san halin da yake ciki. Amma ya gaji Malam Sheikh Mika'il Muhammad. Sheikh Mika'il Muhammad, Allah ya ji kansa, ya ce in yana jin wata mashashara ko bai sha magani ba, idan ya zo gun aiki na addini sai ji kawai ya samu sauƙi. To ya ɗauki wannan abun shugaban malamai wanda Allah ya kaddari shi malam ya gaje shi. To Allah ya ƙara wa a Sheikh Dauda Abubakar lafiya. To mun saurari wa'azuzzuka da gurin Malam Magaji Umar da kuma Malam a Sheikh Aljizuri, Malam Usman Muhammad Kuma kenan. Duk da dai da ni da shi kusan tagwaye ne, ya ɗan fi da 'yan shekaru kaɗan, amma akwai abin da zan gaya muku sai daga baya in Allah ya yarda. To bayan Allah na sun yi wa'azi, wa'azuzzukan da suka yi in muka sa su a aiki, insha Allahu za mu samu tsira a gobe alkiyama, kuma za mu zauna lafiya a zamanmu na duniya. Ni abin da nake so dan faɗakar da mu, da yake kun san ni ma ba lafiya ne da ni ba, ɗan mintuna ne kaɗan zan yi ɓangaren haƙƙin iyaye akan yaya. Haƙƙin iyaye akan yaya. Yanzu wannan guri da muka zo muka zauna, akwai iyayen da na tabbatar da sun zo wannan guri, amma 'ya'yansu ba samu zuwa wannan guri ba, kuma 'ya'yansu lafiyarsu kalau. Amma inda a ce ƙwallo ake yi ko wani abu mai kama da haka, ina tabbatar maka nan gurin ya yi kaɗan ga matasa. Ka fita da sassafe ka dinga bin filayen ƙwallo-ƙwallo, ka ga abin mamaki na matasa. To akwai abin tsoro dangane da abin da ya shafi yadda matasa suka ɗauki kansu. Akwai kuɗubar shaiɗan. Shi shaiɗan tabbas baya so addinin musulunci ya dore, amma idan ana wa'azi, insha Allahu mai rabo zai kama. Akwai kuɗubar shaiɗan da yake yi wa yara matasa dangane da ma'aifansu. Daga cikin kuɗubar da shaiɗan yake yi wa yara matasa, wasu daga ciki suke ɗauka, suna ɗaukar iyayensu tsofuwar ƙwaƙwalwa suke da ita, tunaninsu ya fi na iyayensu, hangen nesansu ya fi na iyayensu. Har ma waɗansu daga cikin 'ya'yan 'yan izala suna cewa ai 'yan izala yanzu sun koma ɗan gargajiya. 'Yan izala mai karanta Alƙur'ani da hadisi ya koma abin da iyaye da kakanni suke yi, ba abin da Alƙur'ani da hadisi yake karantarwa suke bi ba. Wayansu muna jin a bakunan suna faɗin haka. Wanda fa shi a ciki aka haife shi, da wannan wa'azin aka haife shi, wanda a shekarun baya idan mutum aka haife shi ko aka yi mara haihuwa, ga sai labai sun san da haka, uban ɗan ba shi zai zaɓa wa ɗan suna ba, uwar ƴar ko uwar ɗan ba su za su zaɓa wa wannan ɗan nasu suna ba. Waye zai zaɓa wa wannan ɗa suna? Kai uba kai ma sai dai ranar da aka yi bakwai aka zo aka taru taron suna, a lokacin ne kai ma za ka ci sunan ɗan kamar yadda kowa zai ci.
Wanda kuma a musulunci manzon Allah ya ce ku zaɓa wa ku iyaye, ku zaɓa wa ‘'ya'yanku suna na ƙwarai. Kai uba aka ce ka zaɓa wa ɗanka suna na ƙwarai. A yanzu ‘yan izala haka muke yi ko ba haka muke yi ba? Tambaya, haka muke yi? Maganar wa muka ji? To sai yaro a yau sai ya ce kai ka koma gargajiya. Eh, ka koma gargajiya inda ka gada a gurin annabi ba. Shi kuma da ya faɗa ma wannan sunan, ya je ya faɗa wa Ubangiji ya mai da kai ɗan gargajiyar da bai san addini ba. Don haka muke kiran matasa, muke jan hankalin matasa, ku zo mu tafi tare mu riƙe wannan addini na musulunci. Shi addini na musulunci baya buƙatar sharholiya, baya buƙatar holewa, baya buƙatar sai abin da ranka yake so sannan za a faɗa maka. A addinin musulunci tsararre ne daga Ubangiji. Sai da Ali yake cewa da addinin musulunci ra'ayi ne, da an zo shafar kufi to da ba da ya fi cancanta a shafi ƙasan kufin akan sama. Amma da yake addinin musulunci abin da ya tsara shi ne nasa, ba ka da damar canjawa. In ka canja sai ce baya buƙata, ka nuna mar iya yi kenan. Sai ce ka shafi sama shine wajibi akan ƙasa. Saboda haka baya buƙatar canji kwata-kwata. Don haka muke kiran matasa dangane da mahaifanku, su suka haife ku, ba a canja wa tuwo suna. Duk yadda ka yi da mahaifi da mahaifiya, wallahi tallahi ba ranar da za ka canja cewar ni yau na yi bikin canja mahaifi, yau na yi bikin canja mahaifiya, ko akwai wani ranar? To amma akwai ranar da za ka ce na yi biki ko na ƙara mata ko kuma wancan na sake ta yau na yi bikin sake sabuwa. Ana yi ko ba yi? Za ka iya cewa yau ni na canja aboki, ko ba yi? Amma ba a canja uwa, ba a canja uba. To iyayen nan Allah ya yi mana umarni mu riƙe su hannu biyu, mu kyautata musu. Wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Allah madaukakin sarki ya ce ya riga ya zartar da hukunci. Duk wata bauta da za a yi, in dai karɓaɓɓiya ce a gurinsa, to shi za a yi, za a yi wa. Kar a bauta wa kowa sai shi. Wa bil walidaini ihsan, dangane da iyayenka guda biyu, to ka kyautata musu, ka riƙe su hannu biyu, ka daraja mahaifanka, ka dinga gaida mahaifanka kullum wayewar gari. In za ka fita wani uzurinka, ka zo ka tambayi mahaifanka, akwai wani aikin da zan muku kafin in fita? Kada ka yarda tsakaninka da mahaifanka babu gaisuwa, babu tambayar akwai wani aikin da za ka musu. Kar ka yarda ka haka, kai ma za ka haihu kamar yadda kai za a maka, ko a maka ninkin sa in ba kai sa'a ba. In kyakkyawa kai za a maka, kaga wannan kai sa'a kenan, sai a ninka maka. In mummuna kai, in kai rashin sa'a, sai an ninka maka mummuna fiye da yadda kai mahaifanka. Yara matasa, akwai abin da yake ba mu mamaki. A gida za ka samu akwai yaro ɗan shekara 2, ɗan shekara 3, ɗan shekara 4, ɗan shekara 5, akwai yaro kuma ɗan shekara 15, 18 har shekara 20. Duk a gidansu sunansu me? Sunansu yara ko? To uwa ko uba yana so ya aiki ko tana so ta aiki ɗaya daga cikinku, za a sayo kukar miya ko gishiri a shago, wai sai ana binciken ina yan shekara 2, yan shekara 3, yan shekara masu jefar da kuɗin nan su ake nema wasu za a aika. Kai ga kuban dandan wanda tuwo ma ninki biyu kake ci irin nasu, Na mutum biyu kake ci, amma kai ba za ka je ka sayo gishiri ba, ba za ka sayo kukar miya ba. Har ce ake cewa wai babu yaro a gidan nan ne, kai ma aka cewa wallahi babu yaro mama, ba yaro a gidan nan. Ka yi kai ba yaro ba ne. Kana da shekara 18, wai ka fi ƙarfin mahaifiyarka ta aike ka, ta rasa ɗan aika.
يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
To, kamar yadda na ɗauko wannan bayani, a taƙaice ina bai wa yara matasa shawari. Don Allah, idan wani aiki ya taso a gidanku, za a aiki kukar miya ko itace na dafa tuwo ko ruwa, kar ka yadda ƙannenka 'yan shekara 7, 'yan shekara 8 su za su yi, ka zo ka mamaye su koya a gurinka, kai ɗan shekara 20. Ka zama to a matsayin an kai kayan aurenka a yau, a ce budurwarka yau a kai kayan aurenka, gobe ta ganka da itace a hannu, ka je ka sayo itacen tuwo ta haɗu da kai a hanya. Wallahi in ƴar arziki ce, ƙarin daraja ne a gurinka. In ƴar arziki ce, ƙarin daraja ne a gurinka. Ko ka kuma ta ganka da ƙwarya ka kai niƙa. Jiya an kai kayan aurenka, yau kuma ta ganka da ƙwarya a ka, ka kai niƙa. Ta ce, "Wani me nake gani?" Ce, "Wallahi mama ce ta aike ni kai niƙa." Kaga daga nan za ta tabbatar da cewa in yar arziki ce, lallai ma'aifanka ashe suna da kima da daraja a gurinka. Ba don komai ba, har yanzu ba ka wuce kaiwa niƙa ba. To tana waje ta ga kana musu haka, ta san in ta shigo duk abin da zai taɓa su ta san ba za ka bari ba. Amma da zarar budurwar da za ka aura ta ji da kai da ita za ku haɗa baki ku canja wa ma'aikanka suna. Ka zo hira ta ce, "A kana da hawan jini da ulsa ne?" Wai hawan jini shi ne ita ce uwa ko? Ulsa kuma uba. Abu matasa sunan su kenan. To da ta faɗa maka haka, akwai ƴan matan da suke tambayar samari haka, "Kana da hawan jini ko da ulsa?" Da ta faɗa maka ce, "Me hawan jini da ulsa?" Kai ma ka gani, ka gane mana. Kana da mahaifi ne da mahaifiya? Ka ce, "Oh, wato kan ki shigo gidan ma kin canja wa mahaifina da mahaifiyata suna, hawan jini da ulsa? To ba ni ba ke." Ta gane suna da mutunci a gurinka. Ba ni ba ke, kayan ma da na aika za a karɓo shi. Kayan ma da na ce a kai na wurin na fasa. Tun da ba ki zo gidan mu ma kin canja mun suna, ba ki san mutuncin su ba, da ba ta haifa ba ki same ni. Tun daga nan ku baje daga tsakanin kai da ita. To insha Allah, idan ma laƙa ka ta yi, in tana da dabara ce, a da ma laƙa ka ni ji nake irin wa'ancan ne. Shi yasa na laƙa kan ji kana suna da daraja a gurin ka ne ko ba su da daraja? In suna da daraja a gurin ka, mu ci gaba. In ba su da daraja, in ce daga yau kar ka zo gona, in tana da wayo. Kaga daga ranar ka nema wa ma'aifanka mutunci. Amma da zarar ka biye mata, to ran da ta zo, billahi lazi ina gaya maka, ma'aifiyarka ita ce kishiyarta. Duk abin da za a yi a gidan nan, wallahi ba ta so ma'aifiyarka su haɗa ido da ita. Saboda haka, ina ba ku wani sirri ya ku matasa. Idan za a yi wani aiki ko wata aika da za a je a sayo wani abu, ko da kukar miya ne ko niƙa ko sayo itace, duk yaron da ya san akwai yara ƙasa da shi, kar ya yadda a aike su, shi za a aika. Ya mama, ina wannan ba aikan yara ba ne, ni ne, ni da aka buɗe fayil na rubutun lada da zunubi, yaya zan bar wannan ladan ban miki abin alheri ba? Bayan manzon Allah ya ce wanda ya girma da mahaifansa Bai yi aikin da za su shigar da shi aljanna, shigar da su aljanna ba, shigar da shi aljanna ba ta hanyar mahaifansa. Sannan na gani kuma yara za ki yi aikin? A'a, ba zan yi ba. Ni kan nan ni zan kai, ni zan siyo itacen nan. Ka kanane yaran kannan ka su koyi abun a gurinka, bayan ka koma gefe ko ka koma ga Allah, su ma sun taso sun koyi aiki a gurinka, sun koyi kyautata mahaifanka. Amma kana nan kwantantan, wai kai kana kunya a ganka da itacen tuwo ka kawo gidanku, kai kana kunya a ganka da ƙwariyar nika ka kawo gidanku, amma kuma ba ka kunyar kuma a zuwa maka tuwo a kula, ko ba ka wannan kunyar da sai ka kunyar tuwo ai in ji za ka ji kunyar kaiwa nika, sai ka ji kunyar tuwo. Saboda haka ina baiwa yara matasa, wallahi idan kuna son ƙarin daraja da ƙarin mutunci daga gurin Allah har gurin sauran al'umma, hatta dattawa kai mutanen anguwa su ga kana nan gwantantan shekarar ka 20 da 25 a ganka da ƙwariya a kaka ta kaiwa nika, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin kirki zai jinjina maka. Duk mutumin kirki zai jinjina maka, ya ce kai, yaro irin wannan ne kafin a sami shi irinsa a anguwan nan zai wahala. Ka duba, akwai kannansa amma shi yake kaiwa nika, ga kannansa suna nan amma shi yake kaiwa nika, shi yake sowa itace. Billahi allazi idan kana son albarka, kana son nisan kwana, kana son arziki, wallahi in dai kana son asirin yin arziki yanzu yanzu cikin ikon Allah, ka ɗauki wannan matakin ka gani. In kana son ka yi a zo jarrabawa, ka yi wa jarrabawar cin kata, billahi allazi ɗauki wannan hanyar ka gani. Amma billahi allazi idan ba ka kyautata mahaifanka, ko ka kwana kana karatu aka zo jarraba, in ba sai ka ga littafin ya koma duhu ba, sai ka zo za ka rubuta A, wallahi tallahi sai ka rubuta Z. Me ma haɗin A da Z? Billahi la ilaha illa huwa. Allah ne zai ba ka damar cewa in ka musu da'a sai ya sa ka rubuta daidai. In ka ki musu da'a, ka ki kyautata musu, billahi lazi ko ka zo rubutawa wurin zai kwaɓe. Ko ka rubuta daidai din, kafin a kai wa malamin, in Allah ya yarda wannan biran zai kwaɓe, A din ya haɗe, a rasa ne ka rubuta. Wallahi kaɗan ne daga cikin aikin Allah wannan. Saboda haka ina bai wa yara matasa, musamman 'yan sakandare da wanda suke a diploma da wanda suke NCE da wanda suke university, ku ɗauki kuna son alheri da zaman lafiya duniya da lahira, wallahi duk abin da za ku na kyautata wa iyaye ku yi shi, ku yi shi. Kar ku bar 'yan yara ƙanana ku mamaye al'amarin, su ma su koya a gurin ku. Muna fata Ubangiji Allah ya sa ire-iren wannan nasiha da wadda malam zai zo ya yi mana, muna roƙon Allah ta'ala ya tasirantar da ita a zukatan yara matasa, mu gane alherin abin wanda har girmanka har mutuwarka haƙƙin mahaifanka fa bai faɗi a kanka ba, ko da bayan sun mutu, daga ballantana kana yaro matashi. Annabi ce har ka mutu haƙƙin mahaifanka ko sun bar duniya bai bar kanka ba, balle kana yaro matashi ka ce wai wani ke zama ba a aike ka ba. Wannan ba daidai ba ne. Muna fata Allah Ubangiji ya sa a gyara. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu ladansa, kurakurai muna roƙon sa madaukakin sarki ya zai mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa.